To ba me ke damun ki ne?
Kaga na je ne ta zama ban gansa ba.
Shi wa kenan?
Alhajin Allah da Rasulu.
Sallallahu alaihi wasallam. To amma mene dalilin da yasa kika takura sai kin gan shi?
Ka san an ce yaba kyauta tukuici. To shi yasa nake son na je na yi masa godiya saboda ya san cewa na ji daɗi akan abin da ya yi min. Amma da na je, Malam Mudi ya ce min ba zai zo ba.
Amma ba mamaki ba zai zo din ba ne.
Gaskiya bai yi min kama da wanda zai min ƙarya ba.
Wannan gaskiya ne. Zan ƙarfafa miki gwiwarki.
To, na ji daɗi sosai da ka ƙarfafa min gwiwa, saboda na san za ka iya bani kariya a cikin gida.
Yanzu ki je ki zagaya ki dawo daga tallan naki, idan kin je bai zo ba sai ki zo sai mu san yadda za mu.
Tam shikenan.
Sai kin dawo.
Salamu alaikum Alhaji Aliyu. Lafiya lau wallahi Alhaji, ya gida ya aiki. A alhamdulillah wallahi, alhamdulillah, lafiya lau wallahi. To masha Allah, masha Allah. Madalla Alhaji, Allah ya dawo da kai lafiya. Allah ya dawo da kai lafiya. Eh, Allah ya kiyaye hanya. Madalla, nagode. Nagode, nagode. Nagode.
Assalamu alaikum.
Wacce ce ne fitinin yarinya ce ne dan Allah da Annabi? Eh?
Dama ba wani abun ba ne.
Dama me? Dama me Alhaji ba zai zo yau ba. Ba zai zo yau ba.
Zuwa na yi na jaddada godiya abin da ya yi min. Na gode mishi sosai shine na kawo mishi kyautar gyaɗa guda biyu.
Wace an ga maki gyaɗa abinci ce? Ko gyaɗa abinci ce? Zaki ta kawo mutane gyaɗa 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 gyaɗa. Eh? Abin da nake so da ke da gau kadan ƙara ganin ki gonan nan. Dan haka ki kama hanya ki take ba mutane guri.
To kar ka ga na dawo, hanya ta ce ta wucewa, zan ɗan zagayo ko da ya zo.
Naji, tafi ki ba mutane guri. Ha! Wannan fitina ha'ina. Anya wannan yarinya ba maiya bace? Ki zo ki damu mutane da abin nan, ki damu mutane da abin nan, ka ce abin nan don Allah da Annabi. Kai. Allah shi huwa ce.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Hajiya.
Yawwa, sannu.
An zo lafiya.
Lafiya lau. Yawwa. A'a, masha Allah.
An zo lafiya Hajiya.
Ina lafiya, ya gidan?
Allah lafiya kalau.
Masha Allah. Na ce ita ce jiddan da babana ake gaya mun? Sannu kin ji? Alhamdulillah, wato ina tabbatar miki da cewa wani albishir da zan miki. Insha Allahu ba za ki ƙara zubar da hawayenki ba. Sai dai ko ki kukan daɗi. Saboda ɗana da kika gan shi, shi a duniya ba abin da yake faranta ran shi irin ya ga ya faranta a waninsa. Kuma ba a ƙasa ya ɗauka ba, saboda ya yi gado ne a gurin mahaifinsa. Allahu akbar. Haka muka rayu da Alhaji. A kullum shi babban burinsa ya ga ya faranta wa mabuƙaci. Kuma ba wai yana yin haka ba ne wai don riya, yana yi ne tsakanin shi da Allah. Saboda idan ma har ya maka abu na kyautatawa, to shi babban burinsa ka ja bakinka kai shiru, baya son ma ka gaya wa kowa. Allah ya rahama masa.
Sarki. Allah ya gafarta masa.
Saboda haka ki riƙe ɗana hannu biyu, insha Allahu ba za ki ƙara zubar da hawaye ba, kin ji ko?
Gaskiya ne Hajiya. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Hakika na ji daɗin ganin ki kuma na ƙara samun ingancin mutumin da nake tare da shi. Da duniya baki ɗaya za su kasance kamar yadda kike da ke da ɗanki, to tabbas da ta zauna lafiya.
Allah sarki.
Hajiya, Hajiya, mai gida ya ce ko da wani abu da kike da buƙata a kawo miki, sannan kuma idan kun gama gaisawa da Jidda, za a kai ta airport za ta wuce gida.
A'a, iko sai Allah. Wannan wace irin magana ce? Kuma yaya daga zuwa na a ce za ta tafi? Ke da aka ce za mu zauna tare? Me yake faruwa?
Haka ne Hajiya. Da na ganki sai na ƙara samun nutsuwa a cikin lamarina. Da ina da dama da na ƙara roƙon alfarma domin yi miki hidima har ƙarshen rayuwata. Na tabbatar idan na samu hakan, rayuwata za ta inganta. Domin na kasance a ƙarƙashin kadaurarki.
Allah sarki. Ai wannan ba wani abu ba ne. Allahu akbar. Wannan ba ka daura ta bace yarinya. Ka daura babban inuwa. Allahu akbar. Allah ya ji ɗan Alhaji. Wannan ka daura ce ta Alhaji Rabi'u. Allah ya rahama masa. A haka muka ginu, a haka ya ɗora mu.
Hajiya.
A'a, kar ki kira shi. Ƙyale shi tukuna.
To Alhaji Ali, mutanen nan sun zo suna ta zuwa suna ta zuwa, ni kuma har gabana ya fara faɗi. Na tunanin ba za ka shigo ba.
Ka yi haƙuri Malam Maude, wani uzuri ne ƙwaƙƙwara ya tare ni gaskiya, amma ai gashi yanzu na zo. Sai dai ko mu sake sa lokaci da su sai mu zo mu yi abin da ya kamata. Ai ba zan fasa ba insha Allah, tunda na riga na yi niyya, in Allah ya yarda ba za a yi karanta ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sai ba.
Na'am.
Yaya haka kuma? A'a, dawo mana. Me ya faru yau ya na ganki haka salin alin, ba ƴan waƙa ba gyaɗa a hannu ba kuma abu nan, me ya faru? Lafiya?
Dama an ce ina takura maka ne.
A'a, ni ba za ki takura min ba. Kar ki damu kin ji? Ba komai, menene? Gaya min inda wani abu, gaya min ko menene.
Dama ashe za ka zo? Na yi ta zuwa baka zo ba. Saboda ina son na yi maka godiya. Kuɗin da ka bani kaga da shi na ɗinka hijabin nan, na yi sutura, na biya kuɗin makaranta, abu dai ya tafi daidai. Na gode sosai da abin da ka yi min. Da yau ban ganka ba, da ba zan ji daɗi ba.
Gashi ko na zo? Abin da ya faru gaskiya na yi ci zan zo tun safe, to mahaifiyata ce ta zo. Saboda na ga kamar zan ɗan daɗe a garin nan, to wannan dalilin ya sa sai na ga gwara babata ta zo, saboda ni gaskiya Allah ya ƙaddara kullum ta Allah sunna ta ce sai na je na gaida mahaifiyata. To in na daɗe ɗin nan ni iya wayar baya gamsar da ni. Shi yasa na ce kawai ta zo ta taimaka min, in ya so na tashi tafiya sai mu tafi tare da ita. To zuwanta na ɗauko ta daga airport, na kai ta masauki inda nake, na kai ta gurinta, na samu na taho, to kin ji dalilin da ya sa.
Umma ce ta zo? Ina son na ganta saboda har na ji ina son ta.
Allah sarki, ta aika wa dama sai dai ki aika mata da gaisuwa.
Da dai ka je ka tambaye su.
To ai kin ga dai ni yanzu inda nake fa ba gida ba ne gaskiya. Kin gani kawai a ganki kin je can kuma kin ga ita ba za ta zo nan ba. Kina gani an tambayi mutan gidanku za su baki dama?
Eh, idan kai ne ka yi tambaya wataƙila za su iya bari.
To Alhaji.
Malam Maude, ai ba wani abu ba ne. Yanzu in mun gama za mu iya zuwa gidansu, idan har sun yarda sai su ba da ƴan rakiya ko mutan gidan ne gaba ɗaya su zo a je gaba ɗaya, kai ma ga ka sai a je ta gaishe dai da Hajiya, ko ba haka ba, ta je ta gaida umma na, shikenan sai ta dawo ta ga gidan, ta ga mutanen gidanmu ko?
To shikenan.
Ai ko dai gaskiya duk wanda yake son mahaifiyata dole in ji da shi. To abin da za a yi, ki ɗan jira mu kaɗan, yanzu bari mu gama, in ya so sai mu je gidan naku sai a tambayar miki, in sun yarda shikenan. Masha Allah.
To Alhaji Ali, mutanen nan da aka yi da suka zo suna ta zuwa kan magana kayayyaki da muka yi magana na filaye da shauransu.
Haka.
To kuma sun zo sun matsa. Ni da ni har gabana ya fara faɗi, amma kuma tun da nake na ji wata salama a jiki.
Malam Maude, wannan ba matsala ba ne. Tunda yanzu gashi na zo a yamma, za mu iya koda zuwa da daddare sai su zo hotel ɗin da nake sai mu tattauna da su idan ba za su baro zuwa gobe da safe ba, ba matsala ba ne.
Shi kenan ma shi ne kai waye mu zo mu same ka a nan a gama duk abin da za a yi a nan.
Yawwa.
Ya ma fi sirri.
Ita wannan mu je gidan nasu ko kafin na tafi. Mu je ba menene ba komai, in ba su bata ba shikenan ba an wuce gurin.
Alhaji.
Ai ka gani an sauke nauyi.
To ai ni da ban so in je gurin da za a ci ma mutunci ne da Alhaji.
Kar ka damu.
To Alhaji Ali amma
Mu dai je ba komai.
To shi kenan.
Wani ko Jidda, to ya aka kuma kika sake tunaninki na magana tafiyar taki?
Hajiya, na so na ɓata rawata da tsalle ne.
Ikon Allah, kamar yaya kuma?
A lokacin da na zo nan, sai na fahimci daga ni sai shi muke rayuwa. Sai hakan ya fara samun kokwanton wasu abubuwa da wasu wasu a cikin raina. Duk da yake ya ce min aiki zan zo in yi a nan. Tun da na zo har yanzu da nake miki wannan maganar, ba a yi min maganar ko na aikin da zan yi ba. To dai kin san halin zuciya. Na fara wasu tunani, to ina da tabbacin abubuwan da na fara yi ne ɓata masa rai.
Allah sarki. Wato baki fahimci babana ba ne. Baki fahimce shi ba ne. Shi yaro ne mutumin kirki, yaro ne na gari. Kuma wannan abin da kika yi shi ma abu ne mai kyau a matsayinki na wacce har yau igiyar aurenki tana nan a kanki. Saboda haka ba wani abu ba ne na damuwa. Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah kuma kina ganin wannan abin ya sa shi ɓacin rai, to wannan abin ba zai ɓata masa rai ba. Shi ba shi da matsala, ba shi da matsala. Tunda ai ya san kina da aure ya kawo ki. Kuma wannan taka tsantsan da kika yi shi zai ƙara miki ƙima da mutunci da daraja a idanunsa. Saboda ya san ke mace ce mai riƙe amana.
Amanar so da ka ɗauka ko ba za ka.
Ita amanar so amana ce ingantacciya. Tunda kin ɗaukar wa mijinki, wanda a wannan lokacin ba kowa ne ake samun sai kasance haka ba. Hakan da kika yi yayi kyau, kuma za mu ƙara tattaunawa da shi, zan kuma ƙara fahimtar da shi. Amma kafa ki damu, ba ɓacin rai, na san ɗana fiye da kowa. Duk wani wanda zai ba da labarin shi a duniya kaf baya na ike bi.
So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so.
Ba ɓacin rai a tare da shi. Ya ga dai kamar hankalinki bai kwanta ba ne, shi ne yake so ya mayar da ke. Amma bai kawo ki don ya tozarta mutuncinki ba. Shi mutum ne mai mutunci kuma yana girmama mutuncin ɗan adam. Saboda haka ki kwantar da hankalinki. Za mu zauna da shi, zan kuma ƙara fahimtar da shi.
Gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara girma.
Masha Allah.
Na gode.
Allah ya miki albarka.
Amin amin.
Kuma babban abin da za mu ci gaba da yi, za mu ci gaba da taya ki da addu'a. Ubangiji Allah ya bayyana miki mijinki da gaggawa, ki samu ki ci gaba da zaman aurenki kamar yadda kika riƙe mutuncin aurenki a bayan bayana. Kin ji ko?
Hajiya, bari in shiga da waje.
To shikenan, a je a ci gaba da 'yan ayyuka. To fa, iko sai Allah. Kai, babana kenan mai gayya kala-kala. Kin tsaya tsayuwar daka don ki kare mutunci da darajar aurenki. Kuma yanzu an yi maganar Allah ya dawo da mijinki, kin zumbura baki kin tura shi gaba. To fa, babana kenan da ya kawo shi ga farin jini sai kuma su kasance suna son shi. To shi kenan, idan bai dawo ba babu matsala, kika ƙara shekara ɗaya sai a yanka miki gaiba. Kai, ni na ganin ikon Allah, yawan rai yawan gani. Allah dai tabbatar da alkhairi.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
A'a.
Hajjaju, Hajjaju.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya kake?
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya kalau.
Lafiya lau, alhamdulillah. Ki ce yau ziyara aka kawo mana na musamman ke.
Ban gane ziyara na kawo muku ba, ziyara dai na kawo mishi.
To ai na ga kuma baya nan mai gida.
Ban gane ba, baya nan?
Ƙwarai kuwa.
Shi alhajin baya nan?
Ƙwarai da gaske baya nan.
Ina ya je?
Ba ku yi wa da shi ba ne sanda zai tafiya?
A'a.
Ka san yanzu ni na decide idan zan zo wajen shi ba zan kira shi a waya ba. Saboda alhajin nan idan ka kira shi a waya ka ce mishi zaka zo, sai ya kawo maka wasu uzurruka wanda ba za ka iya ɗauka ba. Shi yasa da ce to daga yau in zan zo wurin shi ma ni kawai sai dai kawai yi mishi zuwan bazata. Ashe baya ne.
To kin ga yanzu ni ya yi tafiya, yanzu kuma ba a san ranar dawowarsa ba, amma me zai hana ki kira wayar shi? In ya so ba mamaki akwai wani dalilin zai iya dawo da shi.
To, so yanzu bai gaya maka ranar da zai dawo kenan?
Gaskiya bai gaya min ranar zai dawo ba.
To shi kenan, ba matsala.
To yanzu mu shiga daga ciki, in ya so sai ki zauna sai ki kira shi a natse, yana tunanin hakan zai fi.
Hakan za a yi.
To mu shiga daga ciki.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce.
A gaskiya na yi mamaki sosai ta yadda na ga Hajiya daga kallon ki ɗaya kika shiga ranta, kamar yadda dama kun daɗe kuna tare. Gaskiya ke ɗin ta musamman ce, kina da sa'a.
Ai abin da baki fahimta ba shine kawai haɗuwar jini ne da kuma soyayya na tsakani da Allah. Hajiya tana sona sosai. Kuma ni ma ina ƙaunarta sosai. Ba na son ma na bar gidan nan domin san da nake mata. Ba na tunanin za mu rabu.
Kina ban gane ban ɗan maimaita mun.
Eh, ina nufin san da nake wa Hajiya. Ba na tunanin zan iya barin gidan nan.
Aka rabuwa ta zama dole, saboda ko da a yau mijinki ya dawo, dole ki tattara ina ki naki koma gidanki.
Dakata da Allah, kar ki sake min irin wannan maganar. Ba na so. Akan yadda nake so na ci gaba da zama da Hajiya a cikin gidan nan saboda soyayyar da nake mata. Ba zan ma yi addu'a Allah ya sa ma a ga mijina ba.
Anya ku kina cikin hankalinki? Kina cikin hayyacinki? Kike irin wannan maganganun? Kar fa ki manta uban ɗanki ne fa.
Ki san wannan maganar kuma. Ai na fi ki sanin uban ɗana ne tunda ni na gaya miki.
Wata sabuwa yanzu ɗan caca.
Me yake nufi da wannan maganar? Fadila?
Ce so halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi mai zane.
Ina jin ka.
Haƙuri zaki bayan da za a yi nake tafiya gurin aiki na. Uzuri ne na aiki ya kama ni na tafi. Saboda haka idan na gama abin da nake zan dawo Kano insha Allah.
Na je Alhaji Ali. Amma yana da kyau a ce ka ringa daraja soyayyata da nake maka. Ya kamata a ce kana mutunta soyayyar da nake maka.
Kar ki damu, wannan ba lokacin ba ne yanzu haka ina cikin aiki. Saboda akwai uzuri da nake da shi na harkar gona. Idan na kammala bari ni kaina da na dawo Kano zan neme ki da kaina.
Na ji ba matsala, amma gaskiya ba na jin daɗin abin da kake min. To shi kenan. Na yi ma uzuri. Sai ka dawo.
Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Ina jin ka malam. Kaga, don Allah na roke ka, ka daina zuwa min da irin wayannan maganganu. Kuɗi dai nawa ne, ni kuma na ce zan sa kuɗi na a yi wannan business ɗin. Ok? Oh, haka ma ka ce? Eh, na ji. Rataya aka baka. To daga yau na gaya ma kar ka sake kiran waya ne. Kar ka sake kira na. Ehe, kar ka sake kira na.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Lafiya kuwa Hajjaju?
Lafiya ƙalau ba komai.
Wa ya taɓa kin na ga sai faman fushi kina ta faɗa. A juri ɓara, wata rana albasa fara ce. In dai mai gida na ne, na san za a dace wata rana.
Haka ne, karka ji komai, ba wani abu.
Sai dai kuma na ga baki sha lemon ba.
Karka da zan sha.
Ok, to ba matsala.
So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce. So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so.
Lafiya na ga kina ta ɗan dube-dube?
Lafiya ƙalau. Motsi na jiyo da kuma ƙamshin Alhaji Ali. Shi yasa na fito in ga shi ne ya dawo ya wuce bai shigo mun gaisa ba, kuma gashi ina son za mu tattauna wasu maganganu da shi.
Ƙanshi kuma? Amma na dai kin san cewa ni ce a tsakanin ku ke da shi. Duk wani abu da kike da buƙata ni ya kamata ki sanarwa, sannan ni kuma in je in sanar masa. Saboda wannan dalilin ne yasa aka kawo ni nan.
Hajiya Fadila kenan. Wannan ganin da nake so in masa baya buƙatar wani a tsakani. Gani ne na da ni da shi.
Ok, shi ne ya shigo.
Yawwa.
Amma ya zo da wata budurwa ne, yanzu haka ya kai ta gurin Hajiya za su gaisa. Kuma ina kyautata zaton cewa wannan budurwar da ya zo da ita matar da zai aura ce.
Aure kuma?
Tabbas. Gaskiya Jidda kina bani mamaki. Kar fa ki manta cewa ke fa mata aure ce, ya za a ki ringa shiga rayuwarsa?
Wannan wace irin magana ce kike gaya min, Fadila? Shi ɗin da ya kawo ni bai san ni matar aure ba ce? Kuma duk tsawon wannan lokacin da kika gani akwai wani abin da kika ga ina aikatawa saɓanin auren da ke kaina?
Amanar so akan damƙa ga wanda ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
To Hajjaji. Sai kuma yaushe?
Gaskiya yanzu na ce ga ranar da zan dawo na yi ƙarya. Don gaskiya ba na tunanin zan dawo nan kusa. Amma in Allah ya sa ya dawo, in ya zo gida ya same ni to alhamdulillah, amma gaskiya ba na tunanin zan dawo.
Masha Allah, ba matsala.
To, ni dai yanzu zan tafi, ga wannan kai wa yara sadaka ko?
To, hada ɗawainiya haka.
Ba komai. Ko masa ne a saya a yi sadaka.
Ya Hajjaji, ko don wannan sadaka da kike yi, dole ki sami mai gida. Insha Allah za a yi sadaka.
To Allah ya sa.
Allah ya ba da lada.
Amin amin. Na gode.
Yawa sai.
Sai an jima.
Amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka
Iko sai Allah. Mama na kenan. Wannan yarinya kuma Suwaiba, ina ka samu ta?
Umma, ita wannan yarinyar a ƙauyen da na sai gonan nan da za mu yi noma, kuma kusa da kamfanin da zan yi insha Allah. To ta kawo mana tallan gyaɗa haka, to sai na same ta da irin yarinya ce mai barkwanci. To tana burge ni dai haka dai, takan bani dariya idan na je. To kuma daga baya sai na ɗan lura da cewa tana da son karatu, amma irin yanayi na maraici ya sanya ba ta da dama. To shi sa nake ganin akwai buƙatar ita ma a taimaka mata. To irin magana haka dai ta ji ina magana, Hajiya, Umma, kaza kaza, to shine take nuna dai tana da sha'awar ta zo ta ga ƴan uwana. Nace to insha Allah zan kawo ta zo ta gaishe ki.
Haka fa kake ɗauko su tausayi tausayin nan. Ka duba ka ga irin tsallen da muka yi da Laure. Kafa ita ma fa ta zo ta ɗan murmure fa ta face ta ga guri ta maƙale maka.
Umma, wannan yarinya ce ƙarama.
Yarinya? Mace ce fa? Ita ma mace da kinibibinta da kisisinarta ake haihuwarta. Wannan yarinya zaka ce ƙarama? Hmm?
To nan da shekara 2 wannan yarinyar raɗawa ka ɗaura mata aure zamanta za ta yi a ɗakin miji. Kullum tarihin da nake baka ko ne ban ishe ka ishara ba nake gaya maka shekara mu lokacin mu 12 13 sai a aurar da yarinya. To bare wannan na tabbatar ta ma haura 12n. Kai dai ka ba a sannu.
Kuma bari dai in fita. In baki ki huta.
A'a, ai ga kuma wata. Maganar yarinyar nan Jidda. Abin da take nuna min ta damu ta ga ba ka son kamar ba ka son ganin ta ko abin da ta maka ne ya sa kuma yanzu kamar kake fushi da ita ko gashi nan dai na nuna mata ba haka kake ba. Dama tunda da akwai ne kuma tunda ita a matsayinta na mai aure ai dama ba za ka saurare ta ba. Ka yi haka ne dama don ka taimake ta. Kuma salon ma sanadinta aka ce in zo gidan saboda in zama iyaka tsakaninka da ita. To yanzu ya kake ganin za a ɓullo lamarin wannan yarinya ita?
Umma, gaskiya ko da nake kula ta larura ce ta sa, saboda babu wani mutum tsakanina da ita da zai iya isar mata da saƙo da zan iya taimakon ta a kai. Amma yanzu tunda Allah ya sa iya abin da nake ganin ya kamata ne mata, na yi kuma ta ɗauki saiti kuma yanzu ga ki a tsakani. Ina ganin yanzu gaskiya ba dole sai na riƙa kula ta ba. Ba zan iya shiga inda suke ba saboda darajar auren da yake kanta. Shi sa kawai dai ta yi haƙuri, ni ba zan iya ci gaba da wata mu'amala da ita ta wani abu matar aure ce. In tana da buƙata kawai ta sanar in yaso sai a mata insha Allah. Kuma da zarar ta samu aikin ta kin ga shikenan. Ni kuma zan ci gaba da yi mata fafutuka har Allah ya sa. Idan Allah ya sa an gano mijin nata an tabbatar da cewa abin da ake zargi din ba haka ba ne kin ga shikenan kawai sai ta koma gidan mijinta ta huta.
Dan sarki. Gaskiya ne abin da nake nuna mata kenan. Na ce ɗauko ke don ya taimake ki yanzu kuma yana ganin tunda da akwai na a tsakani musamman ma kusan saboda ke ne ma fa taho wannan tawa. Dan wannan abin ya kamata ki kalla. To shine ita duk ta damu kaza kaza na ce dai ta kwantar da hankalinta. To yanzu bugu da ƙari ni abin da nake so kaga ka yi maganar aikin an je za a canza aiki za a yi kaza za a yi kaza. Ita fa yanzu ba ma aikin ba ne ya fi damunta. Ita yanzu babban abin da ya fi damunta magana auren nan yanzu ba ta ƙauna. Ba ta ƙaunar magana auren nan ta tsani zancen auren nan nata. To kaga tana ta zama da nauyi a ka, kaga akwai matsala. Dama ina jin taimakon ta rasa wanda zai tsaya mata. Ina ganin ya kamata a san yadda za a yi a taimaka a ya ce mata wannan auren a raba ta da shi a sauke mata wannan nauyin daga kanta. Ta samu ta sarara kuma ta san inda ta fuskanta. Ƙaramar yarinya ce. Aure a ce shekara 6 an shiga ta 7 ba miji ba alamarsa. Ai kaga akwai matsala ba ƙaramin matsala ba.
Ina ganin maganar Jidda ba wani abin damuwa ba ne because abin da nake tunani ko da wannan kamfanin tun daga shi bai kammala ba nan da jibi kin ga dama muke tunanin za mu koma gida insha Allah sai kawai a koma tare da ita tunda dai kawo yanzu ina ga ta samu natsuwar da ko da a can ɗin aka bata aiki za ta iya kin gani ma hankali na zai fi kwanciya na san ba wani sauran damuwa insha Allah.
To ba ta son haka.
Ba komai amma insha Allah.
Abin da ya kamata kenan a tsaya tsayuwar daka a san yadda aka yi aka raba ta da magana auren nan tunda dai wannan miji ba a san matsayin da yake ciki ba. In ana jin ɗuriya ne ko ana jin labari za a iya neman shi to ba labari. Kuma tunda akwai abubuwa ƙa'idoji da shari'a ta gindaya a kai ai sai a bi su ko a taimake ta da kyau yadda ya kamata.
Allah Ubangiji ya bani ikon ci gaba da kyautata mata. Na yi alƙawari bi iznillah matuƙar ina numfashi zan ci gaba da bayar da gudunmawa har lokacin da numfashina zai bar gangar jikina insha Allah.
A duba dai lamarin nan.
To Allah ya bani iko. Insha Allah zan ci gaba da ƙoƙarta umma.
Yadda kake taimaka nan Ubangiji Allah ya dafa ma.
Amin.
Allah ya laɗifa ya shiga cikin lamarinka. Allah ya kaɗa hau, Allah ya kau da abinki gida da waje. Allah kuma ya haɗa ka da kai ma abokiyar arzikinka. Ni dai wannan aure Allah ya sa ina da rabon zan gan shi ba sai ƙasa ta rufe ido ba.
Allah ya samu dace.
Amin amin.
Shikenan bari mu fita.
To Ubangiji Allah ya dafa.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya laɗifa.
Sai na dawo.
Allah ya shiga lamarin.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum.
Allah ya kyautata ma yadda kake kyautata mana. Allah ya kaɗa hau. Allah sarki. Gaba ɗaya babana ya hana ni zuciyata ta cire Alhaji daidai da sakan a cikin zuciya. Kullum zuciyata a cikin tunanin Alhaji da na gan shi kamar Alhaji motsinsa maganarsa tafiyarsa.
Ubangiji Allah ya rahama wa Alhaji, Allah ya ba mu haƙuri da juriya ya Allah. Allahu akbar. Rayuwa kenan.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance.
Yawwa, Ilu.
Eh.
Alhamdulillahi, ka ga yanzu kai kake da dama wannan al'amari ya tabbata. Saboda haka abin da nake so dan Allah ka yi ƙoƙari. Ka gani ma ni da Jaru yana da kyau a ce ka yi abin da ya kamata mu ma mun shiga daga ciki ko?
Kamar ya in goyi da baya? Ban gane ba.
A'a, abin da nake nufi shine kaga duk garin nan kowa ya san da cewa Laura ta daɗe tana son ka. So don haka yanzu kai za kake da damar da zaka je ka tirsasa Laure a zo a yi al'amarin nan, tunda kaga haɗawa za a yi duka gaba ɗaya a yi ko?
Kamar yadda ka ce duk garin nan sun san cewar an san ni da Laure. Kuma haka zalika ka sani sanin kanka ne ba yanda ni kuma hankalina akan Zulaiha ta yake.
A'a.
Ƙauna.
To Ilu, Zulaiha ba ka sadaukarwa da wancan abokin naka na birni ba?
Kaga dan Allah dan Annabi ka bari. Maganar sadaukarwa da furta ta a baki wannan a baki ne kawai. Amma a zuciyata ina nan ina ƙaunar abata. Dan haka dan na furta a baki wai na ce wai na sadaukar da ita, ba hakan yana nufin na yi give up akan ta ba ne ba. Ka fahimta? Yawwa.
To Ilu, yanzu in kana nufin haka me zai faru kenan?
Me ko zai faru? Abin da yake shirin faruwa shi ɗin nan ne dai zai faru. Na ƙudurina da yake cikin zuciyata da nake son in cimma burina. Ni yanzu ba ma wannan ba. Wato akwai abin da nake so zan yi. Ina wani shirye-shirye ne, to amma a matsayinka na abokina na ga ya dace, tunda duk wani motsina da waye ina faɗa maka, kuma na tabbata kai ne wanda kake riƙe min sirri ban da matsala da kai. To akwai wani shirye-shirye da nake yi, dan Allah ka taya ni da addu'a, kuma ina fata idan lokacin ya zo na sanar da kai ba za mu samu matsala ba.
A'a, to ai ni abin da ban gane ba shine menene abin da kake shiri ni?
Eh, ai shi yasa ban buɗa maka ba, ba wai sai lalle na gaya maka menene yanzu ba. Amma dai kai dai ina fatan idan lokacin ya zo za ka bani goyon baya 100%. Bari in je sai mun haɗu.
Kon Allah. To me yake shirin yi?
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta dariya
Barkanki da hutawa.
Barka da su.
Ga shayi nan ki sha. Ki saki jikinki, na ga sai wani abu kike yi, kin san fa ke ba uwar mace. Duk abin da yake so a cikin gidan Alhaji Ali, shi za a yi miki. Ki fara shan shayi. Nake so in kawo miki. Akwai kaza, akwai naman ɗawisu, akwai naman rago. In fact, duk abin da kike so, in dai kin san shi, ki faɗa akwai shi a cikin gidan Alhaji Ali.
To, amma dai da alama ke matarsa ce, saboda na ga irin kirkin ku ɗaya.
Yanzu dai me yake so aka miki?
Da dai kazar dai.
To shi kenan ba damuwa. Yanzu bari a je a gasa miki kazan a kawo miki.
Gaskiya na yi tsammanin zan samu mata Alhaji kyakkyawa, kuma ina ganin ki sai na tabbatar da haka.
Ba kya gajiya da magana. Bari a kawo miki.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce.
Wai ke Laure, abun da yasa na ce daman mu fita waje, na ga maganan ba zai mu yi shi a cikin gida ba ne. Wai ke yanzu ya ake ciki da maganan auren nan?
Magana wani aure?
Auren mu mana da naki.
Kin ga, Ni fa yanzu ban san me zan ce ba, saboda mun ya zo mun yi magana ya ce wai ba zan zauna a birni ba, a ƙauye zan zauna. Kuma gashi can a birni an gina mana katafaren gida, amma ya ce ba za mu zauna a nan ba sai dai mu zauna a ƙauye. Gaskiya ni yanzu ba zan iya zaman ƙauye ba.
Daman haka kike so. Daman tun a baya kin zo min da magana. Kin ce min alhajin nan na birnin nan shi kike so ki aura. To kin ga yanzu ina ga bukatan ki ya biya.
Haka dama za ki ce, ni yanzu yanda na saba rayuwar birni, na saba rayuwar jin daɗi. To gaskiya ni wallahi yanzu ma ni zaman ƙauyen nan zaman takura ne. Ni wallahi ba zan iya rayuwa a wannan ƙauyen ba. Kuma maganar nan ta tsaya iya nan. Kin ga yanzu a matsayin ki na ƙawata idan aka ji maganar nan a bakin ki, kin ga za a ce ma ni ce bana son auren. Ƙwara to mu bar maganar nan iya nan. Kuma ke kanki kin sani, kin riga da kin san cewa tun tala-talan tala ƙila ba so na ike ba. Kuma yanzu kin ga na samu mutumin kirki wanda ifi dacewa da rayuwata. To kin ga ta ya ba zan so shi ba. Kin ga dama ina neman sanadi, to kuma gashi yanzu Allah ya sa ta kansa ya zo da wannan maganar. Wannan ya tabbatar min da cewar har yanzu wannan Zulaihan ce a ransa ba ni ba.
To, Allah kyauta.
Amin ya Allah.
Ni zan wuce.
To shikenan ki gaida gida. Allah ya tsare.
Sai an.
Wa alaikum salam. Amaryata, insha Allah. Kina lafiya? Eh mana, wallahi na yi takaicin kasancewa a cikin falon nan ba tare da ke ba. Duk da ke ɗin ma sauran ƙiris a ɗaura mana aure kuma a kawo ki gidanki mai kyau kuma mai kama da ke. Hello? Hello? Subhanallah. Amma lafiya kuwa?
Bismillah. Ubangiji Allah ya tsare miki hanya. Amin, ki gaida gida.
Na gode, na gode sosai. Allah ya ba ku zaman lafiya. Dan Allah ka yi haƙuri. Kana ta jira na ko? Ina tsayawa ne muna sallama da matarka. Tana da kirki sosai, ga ta da mutunci. Sai na yi tunanin ma ina ma a nan nake.
Wannan ba matsala ba ne idan kina son zama tare da mu, tunda yanzu kin zo kin ga Hajiya. Yanzu in na mai da ke gidanku sai na roƙa miki alfarma. Kin ga mu ma nan ba gidanmu ba ne tunda komawa zan yi. Sai mu tafi tare da ke Kano sai ki zauna a can gidan. In dai kina ganin hakan zai miki daɗi. Komai naki sai ya ci gaba a can har karatun ki insha Allah.
Ai kwa da na ji daɗi. A wajen Hajiya zan zauna ko a wajen matarka? Dan gabaki ɗaya suna da mutunci. Gashi sun nuna min ƙauna.
Kin ga Hajiya dai, amma wannan fa ba matata bace.
Ba matarka ba ce? Wace ce matarka?
Tana nan.
Ai kwa zan so na ganta. Saboda ko dan na ga matarka zan so na je Kano.
Kin san wani abu? Kin san kuwa kamar ku ɗaya da matata?
Ni kuma? A'a, ban kai nan ba.
Shikenan. Yanzu dai kin gama makara. Ki zo mu tafi in samu na zo na kai ki tunda kin san daga nan kuma zan tafi gona. Ko?
Tam shikenan alhajin Allah da Rasul.
Sallallahu alaihi wasallam.
So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so.
Magana ta gaskiya, Ilu yanzu gaskiya ba shi da niyan aure yanzu. Na lura ga baki ɗayansa ya janye maganan auren nan.
A'a Jaru, Ni kar ki ga laifin Ilu shi kaɗai, saboda ita kanta Laure tana da laifi. Domin kuwa ita ce ya kamata a ce ta yadda ta yi aure ta zauna a nan garin. Duka yaushe ta je birnin, kwanan ta nawa a birnin da za ta ce ba za ta yi aure ta zauna a ƙauye ba? Naga a nan aka haife ta, a nan ta girma ko? Har sannan daga baya ta je birnin. Ita ma ya kamata ki ga laifinta. Ta zauna ta haƙura, ta zo a sasanta, su yi maganan nan da ita da Ilu, a yi auren nan. Kar ki ga laifin Ilu shi kaɗai. Ni na ma fi ganin laifinta wallahi.
Gaskiya a yanayin yadda ta zo min ba ta da niyan yin aure yanzu.
To kin gani ko? Kin gani ba? Duka yaushe ta je birnin? Ai a nan aka haife ta, a nan ta girma.
To kawai tunda ba su da niyan yin aure ga baki ɗayansu yanzu, kawai mu muyi auren mu mana.
To, amma Jaru, kin san al'adar garin nan tamu yanda take ko? Babu yadda za a yi wa mutum biyu aure. Aƙalla, aƙalla ba kasara ba a ce an samu mutum 20. Kuma yanzu maganar da ake yi fa, mutum uku ake neman ciko wanda za su cika, mutum 17 ne, mutum uku ake nema. To yanzu su in ba su yi ba suka janye, kin ga ya zama mutum huɗu kenan ake jira. Ni abin da nake gani, Jaru. Mu ci gaba, ke ki je ki samu Laure, ki ci gaba da lallaɓa ta. Kin ga in ta yadda, kin ga ya zama na mutum uku kawai ake jira, sai mu ci gaba da addu'a. In Allah ya kawo mana mutum uku da za a yi, kin ga shi kenan. Sai mu zo a yi auren nan, don wallahi ni kaina na matsa a auren nan, Jaru.
Idan na fahimce ka yanzu, kai ma gaskiya ba ka son yin auren nan. Ba ma ka da niyan yin aure na. Kawai ni ce na damu da a ɗaura mana aure.
Haba Jaru, ya kike faɗan Jaru? Jaru! Tun da muke da ke baki taɓa nuna min haka ba, Jaru. Bari in bi ta.
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Yawwa. To. Sannu. Hidima dai hidima haka. An ci an ƙoshi kuma sai an sake biyo mutum da kin ga kawo a ji shi a nan. Ba sai kin abin nan ba, shi ma na buɗe.
Hajiya da kin bar ni da
Ai ɗawainiyar kar ta yawa. To kin ga yau masha Allah. A'a, masha Allah.
Hajiya, ta iya yiwuwa wannan shine hidimata ta ƙarshe a rayuwata da ke.
Haba Jidda, wace irin magana ce wannan? Sai ka ce mai shirin ban kwana?
Kusan haka ne, Hajiya.
Ina jin ki, ba ni labari, me yake faruwa?
Hajiya, gani nake gaba ɗaya Alhaji Ali baya son ganina. Ganina yana ɓata masa rai. Kwata-kwata baya son zuwa inda muke. Ta iya yiwuwa abin da na yi masa ne tun a can baya yasa yake riƙe da shi ya gagara sakewa da ni. Gara in tattara in tafi. Bai kyautatu ba a ce mutumin da ya maka halacci, ya yi ƙoƙarin sama maka farin ciki ta kowane hanya, kai kuma ka saka masa da sharri. In ganina zai dinga zama masa ɓacin rai, gara in tattara in tafi. Babu komai, na gode.
Ya salam. Wato dai in na fahimce ki, gaskiyar magana har yanzu baki fahimci babana ba. Shi mutum ne mai son kyautatawa wanda yake da buƙata a taimake shi. Kuma duk mutumin da zai ɗauko ya kawo shi kusa da shi, buri yake ya ga ya lallaɓa zama lafiya a tsakaninsu, mu'amalarsu ta tafi yadda ya kamata, ya ga ya kyautata maka iyawarsa. Saboda haka mu a nan babu matsala. Yadda ya ɗauko ki ya kawo ki, na gaya miki a gidan nan ke ma 'yar mace. Saboda haka ki daina damun kanki. Mun zauna mun yi magana da shi, mun tattauna maganganun nan. Ya ce babu komai, to tunda haka ne kawai ki ci gaba da zamanki. Ai ba wani abu ba ne, yana ƙara abin nan ɗinki ne akan irin yadda kike ƙoƙarin ki ga kin kawwame kanki, kin kiyaye martaba da daraja aurenki kamar yadda ko da yaushe nake ƙara gaya miki. Kuma shi ɗin ma ya san hakan, ya yi haka ne don ya taimake ki ganin irin halin da kike ciki. To menene abin damun kanki?
Babu dalilin da zaki damu kanki.
Ranki daɗe.
Ina jin ki.
Ina neman alfarma don Allah guda ɗaya.
Ai da abin da kike son faɗa, ki faɗa mu a nan. In dai abu bai fi ƙarfin mu ba, to in dai mutum har ya buɗe baki ya ce na da buƙata, insha Allahu za mu yi ƙoƙarin mu ga mun kamanta masa. Kuma abin da nake ƙara gaya miki, duk abin da lauje yanko ciyawa ne, duk abin da babana ya ɗauko ya kawo min, ni ina karɓar sa hannu biyu a matsayin ɗa kamar yadda yake ɗa a gare ni. Saboda na san ba zai kawo min bara gurbi ba, ba zai taɓa kawo min wani gurɓatacce ba. Duk mutumin da kika ga ya ja a jikinsa, to ya san mai buƙatar son a tallafa masa ne. Gaya min menene buƙatar ki.
Dan Allah Hajiya, kada ki sake magana akan mijina. Ba na son in ji an ambace shi. Kwata-kwata idan aka yi hakan zuciyata ciwo take yi.
Iko sai Allah. To yanzu yan nan idan ba a yi magana aurenki ba, magana me za a yi? Me ya jefa ki a halin da kike ciki ba rashin mijinki ba? Shi yasa ake ta fafutukai yadda za a yi, ake ta addu'ar Ubangiji Allah ya dawo da shi, ku ci gaba da rayuwarku irin wadda kike. Ga ki da haƙuri yarinya, kin jure, kin kiyaye. To ya za a ƙi magana aurenki?
Hajiya, idan aka tilasta min akan mijina, zan iya kashe kaina wallahi.
Subhanallahi.
Dan Allah Hajiya, a matsayinki na uwa, ki ci gaba da yi min addu'a. Allah ya zaɓa min miji na gari, ya zaɓa min abin da ya fi alkhairi.
Gaskiya ne za ki iya tsanin mijinki yarinya, saboda ita kyautata wani abu ce, kuma duk zuciya tana ƙaunar mai kyautata mata, in dai ba zuciya ta sheɗanci ba. To saboda haka babu matsala, ki kwantar da hankalinki. In Allah ya yarda za mu zauna mu ƙara tattaunawa akan al'amarinki, mu ga me ya kamata, ta ya za mu fuskanci al'amarin. Tunda dai so ake a taimaka miki, to insha Allahu kamar yadda muka ƙudiri niyya za a taimaka miki. Ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki.
Kyauta lafiya.
Masha Allah, Allah ya albarka.
Amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci.
Gaskiya ne maganar yarinyar nan. Ya kamata babana ya zo a ce yarinya ƙarama irin wannan shekara 6 miji baya nan, babu amo ba labari. To ai shari'a ma bata tilasta miki ki ci gaba da zama da wannan auren ba. Idan ya zo za mu fuskanci yadda wannan al'amarin zai kasance. Allah dai tabbatar da alkhairi ya kuma ba mu ikon kyautatawa.
Tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane. Amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba.
Salamu alaikum. Malam Zaidu mai katifa.
Yawa. Hello Ili Shaibu.
Aha, ya na ji muryanka tana gaba ɗaya kamar wanda yake a rikirkice ko cikin wata matsala.
Don girman Allah na san kana ƙauye, wata alfarma nake nema.
Ok, ina ji.
Ina waya da Zulaihat, muna cikin magana da ita sai wayar ta katse. Na kuma bi ta da ji wayar a kashe. Kuma ita kuma ta bugon ba har yanzu. Saboda haka ina cikin tashin hankali. Dan Allah ina neman alfarma a gurinka. Yawwa, so nake ka je gidansu dan Allah ka duba min ka bincika min yaya lafiya dai?
Malam Zaidu mai katifa kenan. Amma kana bani mamaki sosai. Eh mana. To ta ya za a yi yarinyar da nake ƙauna nake so na haƙura da ita na ban maka. En saboda ita fa na ɗauko ƙafa, saboda in haƙura da itan na ɗauko ƙafa na dawo ƙauye da zama. En kuma yanzu you are telling me wai in shiga in je in bibiyan ma baka ganta ba, ta shiga wani cikin hali. To magana ta Allah, ba zan iya ci gaba da shiga lamuran Zulaihat ba. Tunda har na ce na ban maka, na ban maka, na kuma haƙura na dawo mahaifata.
To babu wani dalili da zai sa ka riƙa bugo min waya kana cewa wai lalle lalle kana so in je in shiga lamuranta dan baka ganta ba. Magana ta Allah.
A'a, Ilu, dan Allah ka saurare ni. Dan girman Allah ka tsaya. Ilu, Ilu.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tan.
Idan ya san wata bai san wata ba, da ni yake zancen.
Ka ji min waya kai? Leo na akwai wani abu. Tabbas akwai wani abin da ya kulla a cikin zuciyarsa.
Ce tamkar amana ce.